Gaishe da Umar M Lawal Zamanga a wannan waƙa ta sami taken "Taho kenan a soyayya". Fatan dai masoyan za a dinga tahowa kuma ana yin soyayya ta gaske ba tare da samun gargada ko tasgaro a cikin ta ba. Lokaci yayi da za mu faru wannan darasi namu na wannan makon, mana Abdullahi Sani Doguwa, wanda kamar yadda muka faɗa abu ne wanda yake faruwa matuƙa da gaske, abu ne kuma wanda yake da tasiri a cikin rayuwa ta soyayya. Kamar yadda wato masana suka ba abin take ko kuma suka ba shi suna, suka ce abubuwa guda bakwai da ke rusa soyayyar namiji a cikin zuciyar mace. Wannan shine suna ko title da ko sunan darasi da masanan suka bawa shi na wannan abin da za mu tattauna kenan a wannan safiya. Abubuwa ne guda bakwai wanda kusan sun fi hakan. Mun yi ƙoƙari mun ɗauko abubuwan ne waɗanda kusan su masanan sun danganta abin ne da ɓangaren maza kai tsaye, wanda ma iya cewa watakila a lokacin da suke wannan rubutu ɓangaren matan yana da ingancin da kusan a yanzu abubuwa sun ɗan rikirkito da shi ba kamar daɗin ba, tunda abubuwan da suke magana a kai kusan wasu a yanzu sun mafi faruwa daga ɓangaren mata, ko kuma ce suna faruwa daga ɓangarorin duka guda biyu, ɓangaren maza da matan. Amma bari mu kalli abin ta ɓangaren namijin, wanda shi ɗin yake yi abin yake rusa soyayyarsa a cikin zuciyar mace. Abubuwa ne wanda masanan suka zayyano su, suka tabbatar da cewa waɗannan abubuwa guda bakwai, la shakka babu kokonto a ciki, matuƙar namiji yana yi wa mace su, to fa duk yadda take son shi za ta saka takalman ta tafi ce a guji. Abubuwa ne wanda za mu yi ƙoƙarin kallon su mu gani lokaci ko zai ba mu damar ɗaukar guda ɗaya zuwa biyu domin yin fashin baki a kai. Albashi kai da kake da budurwa yanzu kaga cewa ta fara maka tafiyar hawainiya, ta fara juya maka baya, ta fara maka wani gani gani, to sai ka gane cewa kila in kana zargin ko ta sauya saurayi ne ko wani abu daban ko wani ya hure mata kunne, to sai kafin ka fara wannan, to sai ke tunanin cewar me nake yi wanda ya sa hakan ta kasance a kaina. Shine abin da ya kamata ka fara yanzu ka kanka adalci. To masanan sai suka ce a mataki na farko sai suka ɗauko gingime miyan magana, wanda a halin yanzu masu tsallake wannan abun ba su da yawa, Malam Abdullahi. Suka ce akwai ƙarya a cikin abin da idan dai kana yi wa mace, to la shakka za ta rabu da kai. Suka ce yi wa mace ƙarya babban kuskure ne a soyayya, domin mutunci da darajar ka za su zube a idanta, kuma alaƙar ku za ta iya rushewa a lokacin da ta fahimci kai makaryaci ne. Ka san ita ƙarya, wannan shine bayanin da masanan suka yi. Wannan sharhin zai zo ne daga bakina. Kamar yadda kowa ya sani, ita ƙarya ba kowace ƙarya ce kakan iya zuwa da ita kai tsaye a gane cewa ƙarya kake yi ba, musamman a cikin lamari na soyayya, wanda a yanzu gaskiyar magana, mata ku yi tunani kuma ku gane, gaskiyar magana namiji ne yake wannan magana, kuma shi zai faɗa. Da yake gaskiya ce gwara a faɗe ta. Gaskiyar magana yanzu yawancin maza suna zuwa da ƙarya ne kai tsaye gurin mata. Masu zuwa da magana auren nan ba su da yawa. Shine gaskiyar magana, mata ya kamata ku gane wannan. Yawanci ƙaryar nan ce take zuwa da su ta kowane fanni. Ƙarya kala kala ce. Wani zai zo da ƙaryar watakila yanayin rayuwarsa, zai fito maki a matsayin shi wani ne. Wani kila zai zo ba ma ba san keke ba, ba ƙaunar keke ba, wata buƙata ce kawai ta rayuwa ta zahiri ko ta baɗini za ta kashi gurinki, amma zai nuna yana son ki, a haka zai gina ki ku ta tafiya a cikin lamari na ƙarya. Wani kila zai ɗauko tunanin ya miki ƙarya akan danginsa, iyayensa da dukkanin rayuwarsa. Wani duk inda zai zo gurin ki ku yi magana shi ta minti 5, to minti 4 abin da zai gaya miki ƙarya zai miki. Dalili kuwa yana so ya burge ki, yana so ya miki abin da za ki karɓe shi, yana so ya miki abin da za ki ji daɗi a zuciyarki, ki dinga ganin cewa shi ɗin shi ne. To idan kana yi wa mace wannan, daga ranar da Allah ya sa wani lamari ya faru, ta gane ɗaya daga cikin ƙaryar da kake mata kaso 100, ta gane kamar kaso 10 ko 20 a ciki, to daga ranar kuma za ta fara binciken ka. Domin daga ranar za ta fara gane cewa to kenan abin da wani ya gaya min abu kaza abu kaza ma ya gaske shi yake, sai na gano ko menene. Daga nan kuma za ta ci gaba da nemo kurakuranka da ƙarairayanka. Daga sanda ta gama gane cewa kai makaryaci ne, idan aka samu mace mai lissafi na rayuwa sosai, to ba za ma ta nuna maka cewa ta gane ga abin da yake faruwa ba. Za ta fara nesanta kanta da kai ne kawai, domin kan ma abin ya nisa. Malam Abdullahi.
Likita.
Kamal dai ce Kamal ɗin kawai.
Wato wannan mataki na farko da masana suka ce ƙarya, Suka faɗi cewa yi wa mace ƙarya babban kuskure ne a soyayya, kuma suka bayyana cewa duk lokacin da ta fuskanci cewa kai makaryaci ne, to kamar soyayyar ku ko kuma rayuwar ku, mu'amalar ku za ta iya samun koma baya.
Ƙarya. An sa almakashi an yanke ta.
Wato a nan kusan idan na fuskanci jerin abubuwan da masanan suka kawo guda bakwai duka, kamar ba ma ana magana ne akan namijin da ba ma da niyyar aure ya je ba.
Ana magana namiji ne ga complete general.
Ana magana ne akan namiji gaba ɗaya. Ta yiwu da niyyar aure ya je ko ma dai da me ya je. Ka gane ko? Mu dama ba ma magana akan irin waɗancan waɗanda ba ma fatan su. Ka gane? Idan kana son mace, soyayyar ku ta ɗore zuwa rayuwar aure, sai aka ce kada ƙarya ta rinka shiga tsakaninku. Misali ƙarya, shi namiji kullum so yake ya burge mace, so yake ya zama a zuciyarta shine akan gaba, domin ya san cewa zai wuya a ce shi kaɗai ne yake hangenta ko kuma yake ƙoƙarin kafa soyayyarsa. Saboda haka a ƙoƙarin wannan zai rinka ƙoƙarin yin duk wani abu da ya san cewa zai mata daɗi ko zai sa ta rinka faɗawa cikin soyayyarsa mataki-mataki.
To bari bar ta ansa a nan gurin kafin kai nisa. Da yake kullum muna magana akan abin da muka san cewa shine na gaske na zahiri kuma wanda yake hanya mai dorewa. To dukkanin maza ya kamata ku sani, duk ƙasaitacciyar mace wadda take neman zama lafiya, ta yadda da rayuwa, ta yadda da za ta yi abu dan Allah, to mace ta fi son namijin da zai zo mata a tsuransa yadda yake, gaskiya da gaskiya. Malam ya sai malam ba ta son bebe. Duk abin da ka san shine gaskiya rayuwarka, ka ɓoye mata. In ka zo mata a wannan, to ina tabbatar maka da za a ta zo mata da ƙarerai, amma da kai take so, domin kai ne ka zo mata a mutum yadda kake. Ba magana je ka dawo, ba magana wani abu, ba kayan komai don ka samu yadda ta a ka gaya mata kawai waye kai, ta so ka a yanda kake, ko kuma in tana da damuwa da aka ku rabu, to za ku ta so ka in dai ta yadda da kanta, ta san kanta, ba irin ba dogon sharhi ba.
Wato ƙarya da ake magana da maza suke wa mace, ka gane, tana da mugun faɗi ne sosai sosai.
Ba ta da iyaka, malam.
Wani ƙaryarsa ta ta'allaka a ɓangaren ilimi. Kullum yana son ya nuna mata girman iliminsa da abubuwan da yake da shi ilimi, Ko na boko ko na addini.
Ko na boko ko na addini.
Ka gane ko? Wanda masu magana sun ce wai me ake cewa, kasan
Hausa sai a to ballantana kuma ni balle kuma ni ci gaba kawai.
Kamar furtawan ba shine Aikin baiwa ba ka cewa kai ne wani.
aikatawa ba. Sai dai wani sai dai a kalle ka ce din.
Ɗabi'unka da mu'amalarka za su nuna cewa kai mai ilimi ne ko kuma kai ɗan can haka ne.
Akasin haka ne.
Ka gane ko? Yanayin yadda kake gudanar da rayuwarka, ba sai ka zo ka gaya wa mace, ka gaya mata cewa gidanku ana jin daɗi, akwai motoci, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ko kuma kai a kasuwa kaza kake, kuma bayan ba a nan kake ba, a wuri
Amma kaddara a can din kake, amma inda kace kai kanka bai san bai kai can ba.
Yauwa, to kullum ka rinka nuna mata me kai ka wannan. Kai abin da yake tsakaninka da ita shine ta yadda cewa kai ne namijin da za ta iya rayuwa da shi ko a talauci ko a arziki.
Shine kawai.
Shine.
Shine babban magana.
To, mafi yawancin maza, ka gane ko, wani hatta abin hawan da zai je gurin mace, kila yana da babur ɗinsa, amma idan zai je sai ya nemi wanda ya fi nashi kyau. Ka gane ko?
Kwarai da gaske.
Kila yana da motarsa, amma idan zai je sai ya karɓi ta yayansa ko ta abbansa ko makamancin irin wannan, sai ya yi packaging. Ka gane ko?
Sai ya yi wani abu na daban.
In ya je kuma yana claiming, ko da bai faɗa ba, amma aikinsa da kalamansa suna nuna cewa yana mallakawa kansa irin waɗannan abubuwan.
Kuma musamman a wannan lokacin da ma iya cewa komai ana masa ofi. To.
Ma'ana kana ɗaukar level ɗin rayuwar da ba naka ba, ko dai ka aro a waje, ko ka aro a cikin gida, ko kuma ka takura kanka ka yi. Ka gane ko? To duk lokacin da kake wa mace irin wannan, ita kwakwalwar mace tana ɗaukar abin da ka zo da shi ne a matsayin shi zai ɗore a rayuwarku. To daga lokacin da kake zuwa mata da wannan abubuwan, kana shuka ta a haka, kana shuka ta, kana shuka ta, to ita kuma tana gina rayuwar da za ku yi ne da daidai irin matakinka na iliminka, na arzikinka, na tunaninka, na komai da shi take ginawa. To Kamal, duk lokacin kuma da aka samu akasi, ta fuskanci cewa a'a, ashe wani da yake gaya min a kasuwa kaza yake, ba a nan yake ba. Ka gane ko? To ka fara shiga matsala.
Cikakkiya makuwa.
Ka gane ko? Wani da yake zuwa min da babur kaza, Ya aka yanzu baya zuwa da shi?
Domin dole za a zo ranar da ba za ka iya samu din ba in aro In ma na ofe ne, akwai ran da za ka ji babu.
Ka gane ko? Ka gane? Wane da yake gaya min kaza, ya aka yi na gaba haka ba? Ya aka yi da na je gidansa na gaba ba haka ba? Ka gane ko? To wannan abin zai rinka dawo mata kwakwalwarta, yana reversing din mata abubuwan da suka faru baya. Ka gane ko? Sai ta rinka ganin cewa to ai wato gaba ɗaya ma in ka haɗu da mai saurin bajiya, sai ta ga cewa ma Gaba ɗaya soyayyar ma ƙarya ce, kuma kila gaskiya ce.
Saurin fita.
Soyayyar ka gaskiya ce, kana son ta, kana son ka aure ta, amma ka shigo da ƙarerayi
dan kawai ta kasance an mallake ta.
saboda kai Kai ba ka son ta guduma ko ba ka son wani ya zo Abu da kaza.
Ya raɓe ta.
To magana ta gaskiya ana magana ta gaskiya, duk namijin da zai je gurin mace ko kuma yake zuwa wurinta, ya zaɓa wa kansa gaskiya a dukkanin al'amuransa.
Ko menene kuwa?
Matuƙar yana son rayuwarsa ta ɗore, saboda idan Allah ya kaddara za ku rayu, za ku rayu. Idan kuma Allah ya kaddara za ku rabu, kwamma ku rabu tun yanzu.
A zauna lafiya.
A zauna lafiya, saboda baƙin ciki da kuncin rayuwar da za ka shiga A nan gaba, idan ta fahimci cewa duk ginin da kai na tubalin toka ne.
a nan gaba. An gina shi na kan Ai ba ma toka ba, kan tubalin iska.
Daga baya kuma ka zo ka ce za ka ɗora bene ginin toka, ka san cewa ba zai zauna ba.
Eh, sannan ka ce wai za ka gaya mata gaskiya.
Ka gane? Ka yi gini, fulo ɗinka ƙasa gaba ɗaya toka ne.
Malam Abdullahi.
Daga baya kuma ka ce za ka zuba ɗakin ka sa bene.
Kai kankare a sama.
Kai kankare. Ka san za a kankare ka.
Bari wato da yake wannan magana ta ƙarya, ba duk irin sharhin da za ka yi mata, sai dai kawai ka iya bakin gwargwadon fahimta da abin da mutane su je gane cewa da ƙarya dai completely ga baki ɗayanta, ko ta wani iri ce, ba fa ƙaunata soyayya.
Amma kafin mu katse wannan magana ta ƙarya ɗin, ka yi wata magana da zan so na ɗan ƙara faɗaɗa ta kaɗan.
Na'am.
Maganar cewa idan ka je gurin mace, ka je mata a kamalinka.
Sungul ɗin da nake ɗin aka nan.
Ka gane?
Haba.
Ta san Kamalu a garanti yake, ga aikin da yake yi, babur yake hawa.
Babur nake hawa.
Ka gane?
Faɗi kowa ya ji, babur nake hawa.
Ta san
Har da silifa ina zuwa zance ni, ka gane na malam.
Tunda haka ta san ka, take san ka, waye zai zo ya kawo mata gulma cewa ai wannan Kamal ɗin naki ma ba wani ba ne a
Daman ba kowan ba ne.
To ita a wurin ta kai wani ne.
Ƙwarai da gaske mako.
Ka gane ko? Na san yarinyar da saurayinta aikin da yake ba wani aiki ne da a dai kallo na ido za a ce bai taka kara ya karya ba. Ka gane ko? Amma ba yadda ba a yi ba a raba ta da shi. Wasu sun zo masu kuɗi, mota, har da ma wani lecturer ne a level kaza, ka gane ko, irin waɗannan.
masu kafafa, Sun ganta ta yi kyau.
Ka gane ko? Amma ita dai Wannan ɗin take so, saboda da bakinta take faɗa min cewa duk waɗancan ita tana kallon su ne a matsayin wani abu, suna kallon cewa za ta so su ne saboda wannan ni'imar da Allah ya musu.
wancan take so. Wannan shine gaskiyar magana kuma.
Ka gane?
Wannan shine gaskiyar magana.
Za ta so su ne, su abun ma da suke zuwa shine saboda ta ce shi wannan da ya zo ma da ya fara gabatar da kanshi, sai da ya gabatar da kanshi a matsayin shi lecturer ne a jami'a kaza. To waye kai ka?
Waye cika faɗa mata?
Ka gane ko? Waye kai ka in ka je gurin mace ka rinka faɗan gurin aikinka ko kasuwarka, ta tambaye ka, ka bari sai ta tambaye ka tukuna. Ka gane ko? Ka bari sai ta tambaye ka. Amma duk maza ka sani cewa in ka je gurin mace ka rinka gaya mata, musamman farkon soyayya, kana gabatar
Kana ƙoƙarin kambama kanka don ta san cewa da fa maiko da maiko za a lasa.
Wallahi da ke ganin ma shekaran jiya na dawo daga Dubai.
Eh, shekaran jiya na dawo daga Abuja.
Eh, shekaran jiya na dawo daga Abuja.
ina Abuja ai. Eh, ina can.
Yauwa, kuna waya kace wallahi jibi ma za mu tafi Lagos.
Eh, haka ba.
Waye gaya ma? Waye? Ka gane? Ta tambaye ka? Ka gane ko? Saboda haka idan kasaitacciya ce, ka gane ko?
Ta san wannan ba shi ba ne.
Za ta rinka kallon cewa to kenan kana gaya mata cewa kana zuwa Abuja, kana zuwa Dubai, kana zuwa Lagos, kana zuwa Saudiya, kana gaya mata ne saboda ta ga wannan girman wuraren da kake zuwa.
Ta san cewa shi fa wani ne, akwai mai tare da shi.
Yawwa, ta ƙara san ka.
Ready made ne.
Ka gane ko? To ba haka ake ba. Kai zaman lafiyan ka ma ga mace shine ka je mata a Abdullahinka. Ka.
Ka gane ko?
Sungul.
Sungul. A hankali a hankali da kanta za ta fahimci cewa a Abdullahi ga yadda yake.
Wane ne kai? Eh, za ta gane wane ne ainihin Abdullahi.
Kuma ta zaɓi ta zauna da shi saboda ta san sa Abdullahi. Ka gane ko? To amma duk lokacin da aka ce kullum yawan zancen ka shine yawan nuna girman ka da girman, wallahi kin ga wannan takalmin ma shekaran jiya na siye shi 20,000, wa ya gaya ma? Ka gane? Irin wannan abun za ta rinka fahimta cewa to shi wannan kullum ya zo sai ya rinka min lissafin kayansa ko irin motarsa ko irin kaza.
Idan aka yi rashin idan aka yi rashin sa'a Wato ban tare numfashin ka ba, idan aka yi rashin sa'a wannan abin da yake faɗa ya tasiri a zuciyar mace, wanda kuma gaskiyar magana yana tasiri a zuciyar mata a yanzu. Ko da ce soyayya ce ta tsakani da Allah, a ce
Roman baka. ka san ta wani mawaƙi ya ce roman baka yayi yawa, maza mata da yawan yanga.
haba haba Haba. To ko da ce su na tsakani da Allah take yi maka, in ka je kana mata irin wannan rayuwar nuna cewa kai fa wani ne, kai ka girma kaza, ka fi ƙarfin kaza, kana nuna mata fa kai fa ba duk kai ba ne. To wannan soyayya ta tsakanin da Allah tana nan, amma kuma kana ƙoƙarin tarbiyyantar da zuciyarta akan wani abu da yake na buri a tare da kai. Kana ƙoƙarin ɗora zuciyarta tarbiyyar cewa dukkanin bukatun tafi da take gani cewa 'yan ƙanana na rayuwa ya fi kamata ta bin rinƙasa su, ta mai da su katin katin, domin wanda yake tare da ita ya fi ƙarfin duk abin da take tunani. Da tana tunanin ita abin 1,000 ma zai mata wahala a gurin namiji.
Gingime mene shi?
Yanzu kana tunanin kai irin rayuwarka sai ta fara lissafin dubu 20, 30, tana ganin wannan ai ba komai ba ne a gurinka.
Ta rinka lissafin dubu ashirin talatin, 50, 100.
To tana son naka, amma kuma ka horar da ita ta wani ɓangare na daban, wanda cikin biyun ɗaya ne: idan ka aure ta, ka auro wa kanka, idan baka aure ta ba, to fa ba magana.
Ko kuma kamar yadda ka faɗa, daidai yawan yadda ka nuna girman ka, daidai yawan bukatun da za a rinka turo ma.
Kwarai da gaske ma kuwa.
Kuma aka yi kuskure ta turo ma buƙata kaza, kai kuma a lokacin kana cikin Ƙari.
ƙari. Damun duk magana ce.
Yawwa. To ina gaya ma, daga lokacin da ta fuskanci cewa ya kasa min abu kaza, to ba shi da shi ne, ko kuma baya sona ne, ko kuma ka gane ko tunaninnika da yawa zai rinka zuwa, ka gane ko?
Irin mu ne sai zance ba kuɗi.
To wannan sai ya buɗe ƙofofin baje soyayyar kai da kanka.
Sai ka waye gari ka ga duk irin abin da kake yi, watakila kana mata yan bukatu wanda kake ganin cewa kai nan ka kuma kuri a daka. Yayin da kake wa mace buƙatar 5,000, 2,000, 3,000, 10,000, ita kuma tunaninta tana kai kanta bari ta kawo maka buƙatar 20,000, 30, 50, 40. To duk lokacin da ta kawo maka wannan, ya kasance kai kuma ka gaza, to fa daga lokacin za ka fara ganin ba daidai ba. Ita sai ta dinga ganin to ai wannan duk wannan ba wani abu ne a gurinsa, kuma akan me zai kasa mu? Sai ka rasa gane inda ta dosa a rayuwarta. Malam Abdullahi, abin da yawa.
To Kamal, ina ganin Iyaka wannan za mu tsaya a yau.
Zan dan tsokaci abu na biyu, saboda abu na biyun nan faɗa shi kawai zami. In muka faɗe shi, na san shi ma mako mai zuwa kila shi zai cinye mana lokacin baki ɗaya.
A to ba za mu bar shi ba tunda Shamsiya tana nan. Mako mai zuwan sai mu haɗu mu baje shi.
Eh, ɗan ɗanɗano ne wai ai.
Yau ke a ɗanɗana.
Abu na biyun da masanan suka ce bayan ƙarya, saboda wannan abu na biyun duk mace a yanzu yana ci mata tuwo a ƙwarya. Suka ce rashin ba ta lokaci a soyayya. Rashin bawa mace lokaci a soyayya. Kaga wannan rashin bawa mace lokaci a soyayya?
Kai ga sarkin aiki.
Eh.
Tafa.
Wanda kuma fassarar shi ƙarara shi ne, idan ka rasa duk a rayuwarka, ka rasa lokacin da zaka ba mace kuna soyayya da ita, to fassarar ƙarara shi ne ke ki rufa kanki asiri, ki zarga karanki igiya, ki ƙara gaba.
Tafa.
Eh. Mako mai zuwa in Allah kai mu, wannan shine babban darasin da za mu magana kansa, rashin bawa mace lokaci a soyayya. Kuma da sunan wai kana son ta, kullum ta kira ka, kai ina busy wallahi, zan kira ki kaza kaza, ka kashe waya. Ta kiran ka ba za ka daga ba, ba za ka daga ba, ba za ka yi abin nan ba. Da ta kira ka, wallahi kana aiki ne, aiki ya maka ya baka da lokaci yanzu kaza. Da sun da ka zo kana ƙoƙarin samun soyayya ta, ai ka samu lokacin da zaka bata. Yanzu kuma fa za mu zo, Allah kai mako mai zuwa. Masu sauraron mu, bari mu dan a aina ga ba lokacin shaƙatawa, Malam Abdullahi, sai dai kawai mu ba da lambar waya da za a turo sako. Akwai lamba ta rubuto mana rubutaccen sako ta message kenan, ko kuma ta WhatsApp akan lambar waya 07015038751, wato 07015038751. A bari mu tafi ga saƙonni. Malam Abdullahi, daga dandalin mako saƙonni ne.
To ga wannan saƙon ya ce, "Assalam likita da Doguwa, fatan alkhairi. Abin da kuka tattauna yau akan ƙarya wallahi abu ne da ya zama kusan ruwan dare, kuma yana matuƙar raba tsakanin masoya, kuma ba dan ba na son a kuma ba dan ba sa son junansu ba.
Wannan saƙo ne daga Asalamiya. Sai kuma wannan saƙon da yake cewa, "Assalam likita da Doguwa, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya shiri ya yi daɗi kuma mun ƙaru da dukkan darasin da kuka tattauna. Allah ya ƙara basira."
To wannan ma daga dandalinmu na WhatsApp na lambar da muka bayar. Ya ce, "Assalamu alaikum, barkanku da aiki. Wallahi ƙarya ta yi yawa tsakanin maza da mata kullum, kuma abin sai karuwa yake." Daga Bintu da ke Kawo bus stop. To muna godiya matuƙa Bintu da wannan sako naki. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum likita da Doguwa, fatan alkhairi a gare ku. Yin ƙarya a soyayya wallahi ba inda zai kai namiji sai nadama da kuma zubewar mutunci a wajen mace wacce take so." To dai ka gane, wato namiji ka gane gaskiyar ka ita ce mutuncin ka a wajen mace da ta san me take yi. Daga Zaharaddini. To saƙon naka daga tsakiya dai ya karanta ni, muna godiya matuƙa da wannan sako naka.
Ga wani sako da yake cewa, "Likita da Doguwa, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya wannan shirin yayi matuƙar daɗi kuma darasi ne babba da ya kamata samari su ɗauka wajen kiyaye martaba da darajar soyayyar su domin ta zama tabbatacciya mai ɗorewa." Sako daga Yusuf na Dabo mai Barcelona Sharaɗarinji.
To wannan ma ce, "Salamu alaikum, wannan batu haka yake, da yawan samari suna nuna su wasu ne. Allah." To sako daga LY dai da ke garin Gano kenan. Iya abin da zan iya fahimta kenan saƙon. Akwai sako mana online?
Ina ga dai sakonnin da suka shigo. To ga wani dai saƙon ya shigo yanzu, ya ce, "Assalamu alaikum, gaskiya muna matuƙar godiya da wannan babban al'amari da kuka ɗauko mana, domin ko wannan abu ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya. Allah ya ƙara jagoranci." Daga sunan ne dai an sa HBA Indabawa daga
Daga dandalin mu kenan na WhatsApp kenan.
WhatsApp, eh.
To wannan ga wani sako mana Abdullahi. A wannan saƙon ban sani ba akwai buƙatar kila mai sharhi sosai ko kuma daga baya mu lalabi wannan baiwa Allah domin mu ji. Ka san abun kusan zan iya cewa zargi ne. Ta ce ita wayan mijinta ne yake so zai sake ta ya auri wata. Shi ne yake ta wulaƙanta ta duk da ita ta san ba shi da halin riƙe mata biyu. Kana wata dariya mara ƙara ba da Abdullahi. Wannan A'a, to wai haka dai ta ce.
Shi ya ce zai sake ta?
Wai shi ne yake so ya sake ta, yake ta wulaƙanta ta saboda zai auri wata. Bayan kuma ita kuma ta san ba shi da ƙarfin riƙe mata biyu. Wannan zancen a bashi kai kuma.
A bashi kawai.
To shi ke to an bashi.
Shi ya gaya mata zai sake ta?
Malam Abdullahi, sallama da jama'a.
In zai sake ta sai ya tsaya na wani abu.
Malam Abdullahi, sallama da jama'a.
To ma saurare, da fatan Allah subhanahu wataala ya raya mu zuwa mako mai zuwa domin mu dora daga abubuwan da suke a gaba a wannan maudu'i da muka ɗauka.
Mata kenan iyayenmu. Masu mu, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Suna na Kamal Umar Kurna nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Likita gana kuma.